Kamar yadda muka faɗa, ruhin ibada shine ikhlasi. Ibn Hazmin al-Andalusi yana faɗar wata magana, kamar yadda al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ya ambata cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, cewa Ibn Rajab yake cewa wato fanniyatu ko anniyatu sirrul ubudiyya, kyakkyawar niyya ita ce sirrin ibada ta Allah gaba ɗaya. Sannan yake cewa wato matsayin niyya ga aikin bawa to kamar matsayin ruhi ne ga gangar jikinsa. Don haka zai yiwu a ce a cikin ibadar mutum, wato wa mahalun an yakuna fil ubudiyyati amalun la ruha fihi. Abu ne korarre a ce mutum ya ibada domin Allah kuma ya zamanto babu ruhi a cikin aikin, wato ya zamanto ba dan Allah ya yi aikin ba, ka ƙarshe zai yi aikin banza, zai sha wahalar banza. Ibnu Abdul Qawi yana faɗa yake cewa inna imadad dini ikhlasu niyyatin, ya ce wa illa tawalla bil ana'i safir al yadi. Yace hakika ginshiki na addini shine tsarkake niyya. Idan kuwa ba haka ba, mutum zai juya ne ya tafi bayan ya wahala, ya ɓata lokaci ko ya ɓata kuɗi idan ibadar da ake yi da kuɗi ce, kuma ya koma safiral yadi, babu komai a hannunsa. Allah ta'ala ka tsare mu. Da haka yan uwa musulmi, ruhin ibada shine ikhlasi. Sheikhul Islam Ibn Taymiya, Allah ta'ala ya masa rahama, yana faɗa a cikin Al-Istiqama, kuma akwai magana cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa al'amalu salihu la budda an yurada bihi wajhullah. Aiki mai kyau na ibada ba makawa dole a nufaci Allah da shi, mana dole ya zamanto Allah kadai aka nufata, domin fa inna Allah ta'ala la yaqbalu min al-a'mali illa ma urida bihi wajhuhu wahda. Allah madaukakin sarki baya karɓar duk wani aiki in ba aikin da aka nufaci Allah madaukakin da sarki da shi ba shi kadai. Kenan dukkanin wani aiki wanda za a yi, in dai ba a tsarkake niyya ba, to wannan aiki zai zama baya da tasiri, tamkar jiki ne wanda babu ruhi a cikinsa. Haka ya sake faɗar wata magana shi Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa wato yambu'ul khairi wa asluhu ikhlasul abdi li rabbih. Mabubbuga ta alkhairi da asalinsa shine ikhlasin bawa ga ubangijinsa, ma'ana duk abin da zai aikata na ibada ya zamanto bai nufaci kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin I'lamul Muwaqqi'in ko kuma A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin ya faɗi wata magana yake cewa fanniyatu ruhul amali. Kaga niyya ita ce ruhin duk wani aiki na ibada. Yace wa lubbuhu wa qiwamuhu wa huwa tabi'un laha. Niyya ita ce asalin lubbu shay, asalin abin, wato abin da shine haƙiƙanin ibada ɗin. Sannan kuma niyya ita ce ginshiki na ibada. Yace kuma asali ma aiki yana bin niyya ne. Da haka yasihhu bi sihhatiha wa yafsudu bi fasadiha. Aiki yakan kyautatu ya gyaru idan niyya ta kyautatu ta gyaru. Aiki yakan ɓace idan niyya ta ɓaci. Sai ya faɗi wata magana yake cewa wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad qala kalimataini kafata wa shafata wa tahtahuma kunuzul ilm. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wasu jimloli guda biyu. Wa'innan jimloli guda biyu sun wadatar da al'umma gaba ɗaya, kuma sun yaye, sun warkar da dukkanin wani abu da ake da buƙata zuwa gare shi na bayani ko ake da kishirwarsa. Kuma ƙarƙashin wa'innan jimloli guda biyu akwai taskoki na ilimi. Ya ce faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu bin niyyat.
Wa innama likulli imri'in ma nawa. Sani dai kadai, innama adatul hasr wal qasr, sani dai kadai al'amal, dukkanin ayyuka wa inda za a iya la'akari da su a ƙirga su a cikin ayyukan alkhairi ko akasin haka, ko kuma ka ce innamal a'mal, sani dai kadai dukkanin ayyuka, bin niyyat, ana hukunta makomarsu ne ko matsayinsu ta hanyar niyoyi na masu su. Don haka wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kowane ɗan adam abin da yayi niyya ya kudurta a cikin zuciyarsa shine abin da zai samu. To Ibnu